بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda cikin ikonsa da ƙaddartawarsa, idan Allah ya ƙaddarta al'amari ya kasance zai zamo, cikin ƙaddartawarsa Allah ya hukunta mu kasance wannan gari mai albarka, garin Illela, Illela Amarawa, hidikwatar ƙaramar hukumar mulki ta Illela a jihar Sokoto kuma Najeriya. Hakika wannan gari gari na mai albarka, gari mai tarihi, gari na ahalus sunna wa jama'a. Idan kana son haga sunna tana tahiya bayyane da ƙawahunta, to shigo Illela. Duk Najeriya da Nijar kowa ya shaidi wannan. Allah ya ƙara taimaka muku ya ba ku ikon mu da ku mu riƙa sunnat Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wato abin ban shawa, wannan gari ba muna tsalhake mutane wannan gari ba, don Allah shi ka tsalhake wanda ya so. Amma gaskiya Illela Illela ta Allah yawa wannan gari albarka da mutane wannan gari da jiha baki ɗaya. Wato iso mu wannan wuri, mun shigo wannan gari mun ɗauko ƙudurin cewa in Allah ya so ƙarfe 2 za mu fara wannan karatu, amma kuma duk yadda ka so wa mata sha'una
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب
العالمين. Allah ya ce ba za ku so abin da kuka so ya kasance ba sai yadda Allah ya so ya kasance, Ubangijin talikai. Mun shigo garin Illela tun kamin ƙarfe 2, amma cikin ikon Allah, Allah bai kaddarta a fara wannan karatu ƙarfe 2 ba sai sama ga 2. To abin da nake so in faɗa, ina isowa wannan hilin sai ni ga wasu dattijai, ana cewa dattijai nan ko dattijai, kuma dattijan nan kammalallu, Jagorori, shugabanni suna zazzanne waɗanda su ya kamata a jira, amma saboda girman Ƙur'ani da darajar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zan su ne za su tarbi masu karatun Ƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan shugabanni na iske wakilin wakilin Rafin Illela gaba ɗaya kenan. Wakilin wakilin Rafin Illela wanda ake ce ma Alhaji Ibrahim Ɗan Kwanni yana zanne, shi zai tarbi jama'an musulmi domin saurare a karanta Ƙur'ani. Wannan babban wa'azi ne. Bayan shi na iske wani shi ma uban dawakin Illela, wani dattijo kamili mai albarka, Alhaji Garba Abdullahi, shi ma yana zanne. Bayan shi na iske wato sarkin Alarun Illela, shi ma yana zanne, Alhaji Salihu yana zanne. Suna tarbe mu, waɗannan jagorori ne na al'umma sun tarbe mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Jama'a, wannan haske na kuma ɗo haka na ga kowane gari a ce shugabannin al'umma su ka tarbun jama'a wajen addini. To kai talaka ko kai mabi, kaga jagoran ka zanne ya iso, to me rage gare ka? Kai ma ka taho. Allah ya saka musu da alkhairi. To muna cikin kuma zama can sai ga shugabanni na siyasa. Daga farko ga shugaban siyasa PDP Alhaji Abubaki da jama'a shi. Ana can sai uban gayya. Uban gayya wanda yanzu kowa da kowa Illela na karkashi ne. Ciyaman na karamar hukumar mulkin Illela ga da tawaga ta gaba ɗaya. Shi ma ya iso domin a gudanar da karatun Alkur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tare da shi, shine Alhaji Muhammadu Zayyanu Siraju Shehu Mai Balako, Allah ya saka mishi da alkhairi. Shi ma gashi ya taho domin ya jagoranci karatun Alkur'ani. To ciyaman, Allah ya saka da alkhairi. Wannan aikin ku ne yau gaba ɗaya Illela, da mallam da sarki da ɗan kasuwa da makiyayi da wa da wa da talaka da yaro da babba da mace da namiji, dukkan yau Allah ya danka ma jagorancin suna hannunka, in ji Allah. Allah ne wannan hukuncin. Kuma duk sai Allah ya tambaye ka game su dukkan su, kowa naka na. Yau kai an jagora da an ce ciyaman, to shi kiran kowa. Muna roƙon Allah, wannan nauyin da Allah ya ɗora ma, Allah ya baka ikon sauke shi bisa ga alkhairi. Jama'a musulmi, kamar yadda muka shata a yi wa'azi mu tashi ƙarfe 5:30, don mun shirya tun 2 za a fara wa'azi, kamar amma kun ji ayat da ni ja farko. Kuma wa'azin da ni maudu'in da ni so in ɗoka, to ya shahe mu.
Na'am.
Ya shahe mu mu maza, sannan ya shahi 'yan uwanmu mata. Ni musamman akan maudu'in su ne ni so in yi bayani a kai. To amma ga lokaci na kusantowa alaramma. Saboda ni zaɓi wannan maudu'i cikin Alƙur'ani da Allah ya ambace mu, ya ambaci maza. Allah ya ce innal muslimina
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Alqanitat. Na'am. Wal mutasaddiqat. Ci gaba alaramma. Na'am. Wazakirat. Mi Allah ya ce gaba? Ajaran azima. A'a, ayoyin ga da Allah ran mai karanta mana Qur'ani, duk inda Allah ya ambaci musulmi da Allah ya ce, sai ce wal muslimati. Su ana an musulmati?
Mata.
Mata.
Allah ya ce wal mu'minina, mu'minai maza, sai Allah ya ce wal mu'minati, a'a, da mu'minai mata.
Wal qanitina.
Wal qanitina, sai Allah ya ce wal qanitati. Kaga kenan duk inda Allah ya ambaci maza ga ibada, sai Allah ya ambaci mi mata. Don haka addinin ga namu na musulunci Allah ya saukar da shi ga maza da mata, ba mu maza ɗaya adda addini ba. Allah ya ambaci maza, ya ambaci mata, kuma ya sanya ma kowane tashi ka'ida yadda zai bauta mishi. To amma muna cikin wannan lokaci sai gashi lokaci ya iso ya kammalo, saboda wa'azi ne wanda ya ɗauki mutane da yawa a cikin wannan jiha, kuma yanzu mun son a yi tahiya cikin lokaci ba cikin dare da yawa ba. Don haka insha Allahu jama'a, a ni nau maudu'i sai wani karo idan Illela ta gayyato ni bi iznillahi. Amma waton kame in sauko zan kirai waton a mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Illela, Alhaji Muhammadu Siraju Shehu, domin mu fa'idantu mu ji kalimomin shugabanci. Za mu gayyato shi nan domin ya gaya muna kalimomi, kalimatu tayyiba a bakinsa. Mai girma ciyaman, bismillah, muna gayyatar ka domin mu amfana da kalmomin da za mu ji gare ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu girma manya-manyan mallamanmu da ke wannan wurin na wa'azi a ƙaramar hukumar mulkin Illela, waɗanda suka fito daga garuruwa daban-daban, alarammominmu, sauran 'yan uwa maza da mata, assalamu alaikum. A yau gashi Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi ya kaddare mu da halara a wannan wuri na wa'azin jiha wanda ake kan gudanarwa yanzu haka a wannan karamar hukuma ta mata Illela a cikin garin Illela. Duk da kasancewar mun zo a latti, kamin mu zo mun san an gudanar da abubuwa da dama. Muna fatan Allah ya sa abubuwan da malamanmu suka karanto da jan hankalin da suka yi ya zan sun shiga cikin zukatanmu.
Amin ciyaman.
Baya ga haka, muna kira ga jama'ar ƙaramar hukumar mulkin Illela da su ci gaba da ba da goyon baya a kowane lokaci aka neme su ko kuma aka yi kira da sha'anin addini da sauran abubuwa ga baki ɗaya. Kamar yadda babban malamin mai bayani ya ce ya ji daɗi sosai na yanayin yadda suka isko jama'a a wannan filin taro, tsofaffi, matasa da mata. Hakika mu wannan karamar hukuma ta Illela mun gadi haka. Duk al'amarin da aka zo da shi, insha Allah za a cin mana mun wuce gaba gaba. Wannan al'adar mu ne ba tun yanzu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda baƙinmu suka zo nan lahiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Na gode ƙwarai, Allah ya saka maku da alkhairi.
Amin ciyaman, Allah ya saka da alkhairi ciyaman, Allah ya saka da a ciyaman, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jagoranci sa a gama lahiya. A insha Allahu zan kirai wato wanda zai yi magana a madadin shugaban wannan ƙungiya, Imam Muhammadu Dahiru Galadima, da shugaban malamai Malam Salahu Habibu Illela. Zan kirai Imam Malam Dawuda wato ya zo domin ya yi magana a madadinsu da kuma madadin jagorin wannan ƙungiya na ƙaramar hukumar mulki ta Illela gaba ɗaya. Mu ji kalimomi masu kyau ga bakinsu insha Allah. Akar makallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات Amma ba da 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin sana Abu Huraira wanda Imamu Ahmad ya ruwaito yana cewa la yashkurullaha man la yashkurun nasa. Dukkan wanda baya gode ma mutane alkhairin da suka yi masa, to Allah ma ba zai gode masa ba. Matashiya daga wannan hadisi, muna jaddada godiyanmu wadda muke yau da kullum ga Allah maɗaukakin sarki da ya ƙaddari wannan alkhairi ya sauka wannan gari namu na wa'azin jiha wanda ƙungiyarmu mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, take shiryawa. Abu na biyu, muna jaddada godiyanmu ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna reshen jihar mu ta Sokoto ƙarƙashin shugabancin Malam Awal Romo da kuma shugaban majalisar malamai, babban malaminmu Sheikh Umar Mai Damma Shagari, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Da kuma shugaban 'yan agaji, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi mana namijin ƙoƙari domin wannan wa'azi na jiha nema ake yi, wasu sun nema ba su samu ba, amma mu ba mu nema ba saboda mahimmancin mu a wurin su suka ɗauko suka kawo muna. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan muna jaddada godiyanmu ga manyan bakinmu, musamman mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Illela, matashi wanda muke roƙon Allah ya sa mu rayuwarsa albarka.
Amin.
Alhaji Muhammadu Sirajo Shehu Mai Bala, wanda an fi sani da Escoba, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan matashi mun ga kyakkyawar mahari, muna roƙon Allah yadda ya kwara ya sa ya doge a hakan ko kuma ya da hakan.
Amin.
Kamar yadda muke jaddada godiyanmu zuwa ga wakilin mai alfarma Sarkin Rahi a masarautar Sarkin Rahin Illela, Alhaji Muhammadu Sambo Espada, wanda wakilinsa Alhaji Ibrahim Dankwani Sarkin Makera yake wakilta, wanda ko da muka zo, kamar yadda babban malaminmu ya ambata, mun same shi a nan, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Muna mika godiyanmu zuwa ga wato Magaji Darma, shi ma shugaba ne, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda muke mika godiyanmu zuwa ga manya-manyan bakinmu da suka zo daga makwabtanmu, wato Jamhuriyar Nijar, musamman a garin Konni.
Masha Allah.
Ba ka iya bambanta 'yan agajinmu da 'yan agajinsu ta hanyar yawa a nan wuri.
Masha Allah.
Duk ma inda ka duba watakila za ka ga su kake gani.
Masha Allah.
Allah ya bar tare. Manyan malamanmu daga Konni sun zo, kamar Imamu Rabi'u da Dr. Ismail da Malam Umar, mataimakin shugaban majalisar malamai, dukkansu Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa gaba ɗaya, Allah ya saka muku da alkhairi. Mala dan bani dama ta sakan sakan in dan mayar da martani ga malaminmu na ƙarshe da ya sauka, wai ce Kanawa masu gidan Sakwatawa ne. Ni ban yadda ba. Malam ya koma ya karanta tarihi. Lokacin da Kano ta rikice ta rasa shugabanci, sai aka aiko ma mai alfarma Sarkin Musulmi na wannan lokaci, sai ce a ɗauki dabo a kai musu daga Dangi Shuni, sai aka kai musu dabo. Don Allah su waye masu gida? Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Dawuda, Allah ya saka da alheri, kai mu da yaƙi. A jama'a, a ƙarshe muna godiya ga kowa da kowa, sannan ina ƙara godiya ga mataimaki na Sheikh Abubakar Ladan Mai Idigami, ga ya canza nihili ababu da kun ji idigami da gumna. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi, da sauran malaman da na ruho bayana waɗanda an riga an ambaci wasunsu. Sannan a ƙarshe shugabannin 'yan agaji tun daga mataki na ƙasa su jahula muhaɗan ila da matakin jiha da 'yan agaji duk inda suke, ina gabatar da godiya da kuma addu'a alkhairi gare ku. Sannan da kuma masu kai labari, masu kai labari yanzu nan garin Illela, in kana kowace ƙasa ta duniya, in dai ka yi lakin da Wato Jibiyu Sokoto, to za a ga Illela nan, ga munan muna abin da muke yi a media. Allah ya saka muku da alkhairi. Ina sa ana roƙon alkhairi gare ku yadda kuke yada wannan da'awa a gane ta duk duniya. Allah ya haɗa mu da ku cikin aljanna, don babu addu'ar da ta yi wannan ai samu aljanna ba. To Allah ya gwada muna mun shiga aljanna, ya muna rabo da yawa. Ta wani basarake, eh.
Muna kamar yadda muka ce, muna jaddada godiyanmu ga Abubakar Abdullahi, uban dawakin Illela, wanda an ka fi sani da Magaji Darma. Sannan kuma akwai wani jigo dan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar mulkin Illela, Alhaji Bello Isa Barura, ya aiko mana da gudunmuwa. Kusan sai in ce shine daccizon da ya taimaka a cikin wannan wa'azin namu. Wa'azi ne wanda abin mamaki duk matasa suka ɗauki nauyin shi.
Allah ya saka musu da alkhairi malam. Madalla, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ƙarshe muna addu'a da wato neman gafara Allah ga mahiya Alaramma. Yanzu Alaramma wanda ya jama Abdul da ta Dingyadi, da ta Dingyadi baki yana nan, aka bugo mishi yar uwarsa, Allah ya mata cikawa, Allah ya mata rahama. Sannan kamin mu taho Ilela, mun gabatar da addu'o'i da kuma gaisuwa da kuma ta'aziyoyinmu, musamman rasuwar da an kai ba da daɗewa ba ta wani daga cikin jigo cikin wannan ƙungiya daga Amarawa, wanda ake ce ma Ahmadu Dan Kaka, Alhaji Dan Kaka. Allah ji kanshe mishi rahama, ya sa ya huta, da duk dai jama'an musulmi tun daga farko har ƙarshe. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.